Farko tafi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Umma, na Umma, ki bari in na dawo ba sai in yi ba.
A'a. Kai. Wannan uban kwalliyan da kika ci, ina zaki je da yamman nan?
Kai Umma, daɗi na da ke mantuwa. Kin manta yau bikin Yasmin?
A'a. Kin gani, ki sani yanzu mantuwa ne da ni ba kaman da ba. Wallahi. Bari an gaya miki, ki kula in kin ji. Banda kula samarin na 'yan iska. Kuma kin san maza ma yaudara ne. Kar su zo su yaudare ki su cuce ku. Kin ji ko? Kuma banda kula ƙawaye 'yan shaye-shaye. Kina ji? Ki kula.
Insha Allah Umma, zan kiyaye.
Kuma ki je ƙarfe 7 na yi sallar mangariba ta yi miki a gida. Kada ki kuskura ki kai isha baki dawo gidan nan ba. Idan kika kai isha baki dawo gidan nan ba, ba za mu shirya da ke ba.
Umma.
Cire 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 ki sa ki tafi. Ki maza ki dawo, ina jiran ki.
To. Sai na dawo.
To, Allah ya tsare. Kin dai ji abin da na gaya miki dai. Wannan tuwon na gashi dare wallahi kuma ban gama ba. Yarinyar nan har yanzu bata dawo ba. Wato ta fara saba umarni na kenan ko? Shike.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Umma. Umma, kin ga da wuri ko?
Kin ga da wuri a ina? Karfe nawa ne yanzu?
Umma, ko wani ne ya bata miki rai?
Wa zai bata min rai bayan ke? Me na gaya miki? Ke da na ce ki dawo kafin mangariba ta yi. Yanzu duba, mangariba har ta kusa.
Umma, ki yi haƙuri, yanzu ne na ga mangariba ta gabato kuma abun ma hawa ne ya yi min wahala.
Ke barin gaya miki gaskiya. Ni fa ban fa yarda da ke ba dan ki jin gaya miki.
Ban yarda da ke ba kwata-kwata da in ji. Ni na ji kina wani bashi-bashi ne.
Na shiga uku.
To wallahi tallahi sai na caje ki tsaf. Ciki da bai sai na caje ki, saboda haka wuce mu tafi.
Diyam, ya haka gashi har asuba ta kusa kuma baki bacci ba. Ni ba. Babu komai. Gashi kuma na ga damuwa a fuskar ki. Ce babu komai, ana haka. Sai ki faɗa min gaskiya, me ke damun ki? In dai abin da ya faru jiya ne, ki haƙuri, kin ji? Abin da ke damuna, idan kin fita gaba ɗaya sai in ji ba ni da kwanciyar hankali, ina ta tunanin ki, ina ta saƙa abubuwa daban-daban a cikin raina, shi yasa. Allah da ba zan sake ba, kin ji ko? Na miki alƙawari. Kin ji baby, baby, baby. Baby Diam, baby Diam Diam. Kin ji?
Haka ake gyaran ɗaki? Kin je kin mun kace kace da ɗaki kuma kina kiran shi gyaran ɗaki?
Na iya bakin ƙoƙari na in ga na gyara miki shi yayi kyau, amma ki haƙuri.
Ki riƙe haƙurinki makanki, sannan kuma ɗaki na ki je ki gyara. Come on, get out!
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wai haka sai kallo na kake har sai ka gano muni na.
Ya maganan muni? Wa duk yadda mutum ya kai ga ƙin Allah, babu wani mutumin da zai tsaya ya ƙare miki kallo ya ambaci wani abu ya kalle shi muni a fuskarki. Ai babu muni.
Ba wani, kai dai kana yabona ne kawai dan ni taka ce.
Ba haka ba ne, wannan wani abu ne wanda ya zama wajibi na ne. Na yaba miki sannan kuma ne miki abin da zai saki farin ciki. Watsaya tukunna. So nawa kike ɗaga hannu ki gode wa Allah irin ni'imar da ya miki, ya miki kyau, ya baki ilimi?
Ka ji yayi Sadiq, ai godiya Allah dole ce, dole in gode ma Allah ma da yayi ni a musulma.
Yayi Sadiq, tunanin me kake yi? Kai da ma Allah ya rufa maka asiri, kana da komai, kana da ni. Me na sa kanka a damuwa?
Ya bani komai, ya bani ki, ina da komai. To ki sani cewa bana son ki. Ina sane da duk irin abubuwan da kike shiryawa. Kawai shiru ne miki, ban ce miki komai ba. Me yasa kike son sai kin raba hanta da jini? Me yasa kike ƙoƙarin tarwatsa zuciyar abin da kike ƙauna? To ki sani cewa abin da kike ba sunan shi so ba, sunan shi keta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya.
Oga Mubarak, ai ban san ka shigo ba.
Ai ba za ki san na shigo ba. Ke da kika tafi duniyar tunani. Wai me yasa har yanzu kin kasa maganin matsalar da yake damun ki? Abin da nake so ki fahimta shine idan kika ci gaba da wannan tunanin zai ƙara saki a cikin wata matsalar ne fa. Kin ga Diyam, dan Allah ki faɗa min abin da yake damun ki, kuma bana so ki ce min baki da matsalar komai.
Haka ne Oga Mubarak, akwai abin da ke damuna. Amma ba zan iya faɗa maka ba saboda matsalar family issue ne.
Allah sarki.
Ba komai, zan taya ki da addu'a insha Allah. Allah ya fitar da mu cikin matsalar gaba ɗaya.
Na gode sosai, Oga Mubarak, da irin kulawar da kake min.
Tunda haka ne, yanzu ya kamata ki zo ki tafi gida, in ya so gobe kya fito.
Surayya, ya jikin maman naki kuwa?
Daga sauƙi sosai gaskiya.
Da sauƙi sosai ko dai sauƙin musulunci?
A'a, sauƙi sosai.
To masha Allah. Surayya, ki je akwai kifi da nama da ya ragu, ki duba ki ga zai ishe mu lunch da dinner, saboda ya ƙare kuma na ce a kawo. In kin gama sai a wanke fridge ɗin, sai a kawo a zuba ko?
To shi kenan.
Sadiq, lafiya? Sadiq. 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 Yabo mu ruwa. Sadiq. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sadiq.
Kuma da kin ji magana ta, da duk haka bata kasance da ke ba. Allah ya baki lafiya. Allah ya tashi kafaɗinki. Amma in dai ta kan wannan labarin ne zai sa ki samu lafiya, insha Allahu zan sanar da ke. Domin ki samu lafiya, da lafiyar ki ita ce abin alfahari na.
Ku kwantar da hankalinku. Ba wani matsala ba ne sosai, kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba zai farka.
To shi kenan, dakta, mun gode.
Amma sai dai ku tabbatar da kun sai maganin da na rubuta muku fa.
Insha Allah.
To yaushe zai farka, dakta?
Nan ba daɗewa ba zai farka. Insha Allah. Amma ya kamata a bashi guri saboda ya huta. Sai dai za a iya barin mutum ɗaya kusa da shi ko da in ya farka ya buƙaci wani abu.
Ok. Ba matsala.
To ke Nabila, sai ki zauna tare da shi ko?
Insha Allah.
To.
Hajiya, mu basu.
Ok.
Waɗanci. Kin gani? Ai magani bai taɓa tafiya ba tare da kana cin abinci ba. Idan kana za ki sha magani, kin ga kin kusa shan magani, kika ɗan samu kika ɗan cici wannan. Shi kenan sai ki sha magani, kin ga hankali kwance.
Ki ba ayaba ne ya ishe ni.
Kin ga idan kika ci wannan, ai shi rayuwar nan da ke gani, idan kana ciwo kana cin abinci sai ki ga ciwon yayi saurin tafiya. Amma kana ciwo baka cin abinci, ciwon daɗa zama yake a jiki. Ci wannan ki ƙara ɗan ci wannan.
Na ci wannan kawai sai in sha magani.
Eh to ci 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 dai. Wash Allah na. Kai, na gaji. Yarinya na duk ta takura min, ta hana ni sakewa. Na gode ma Allah tunda ta samu sauƙi. Ban samu na ɗan kwakwashi kayan caji na ba. Yau kam Zan sha cajin nan har da extra in na gama in yi ɗauke wuta in na hau network sosai sai in je in ɗauko ta daga asibiti. Zan sha har da extra network ɗin nan haba. Kwana nawa sai ka ce ina cikin prison. Haba. Ai dole in shi wannan ma yi min kaɗan da na sani ma na ƙaro. Ina jin ina da wasu ajiya ma a ɗakin nan. Allah sa dai bata gani ta kwashe ba.
Wallahi Hajiya, al'amarin nan yana ɗaure min kai ƙwarai. To wai ma me ya zafi haka? Har da yaron ne ke so ya kashe kansa.
Ai Alhaji, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Akan dai yarinyar nan ce da ka hana su aurenta.
Au, wai dama dalili kenan da ya suke so ya sa kansa a cikin damuwa kuma mu ma ke ƙoƙarin ya saba a damuwar? To wallahi bai isa ba. Ko mutuwa zai ba zan yadda ya aure wannan yarinyar ba. Ya ma san da haka.
Alhaji.
Ina jin ki.
Ga wata shawara da ni da kai mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu haɗa Nabila da yaron nan. Ina ga ai kaga duk gida ne ko ba haka ba?
Hajiya, dan Allah ki dakata. Na fa faɗa maki ba cewa ni wannan yaro ba zan mai auren dole ba. Idan Nabila da Sadiq sun daidaita kansu, sun ga junan suna so su auri junansu, wallahi ni na fi kowa farin ciki, kuma da kaina zan ɗaura masu aure. Amma ki sani, duk yarinyar da Sadiq ya kawo ya ce ita yake so ya aura, ita zan aura mashi kawai, banda waccan yarinyar, ita ce kawai ba ta cikin lissafi.
Alhaji, so kake ka nuna min ba ni na haifi yaron nan ba? Ni ban ga wani abin laifi ba. Tuwo na mai na ne. Haba dan Allah. Da ka tsaya mana ka haba.
Diya. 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 My dear, ina kika shiga ne? Ki zo na ganki ko zan samu ƙwari a cikin zuciyata. Diya.